The way you go put it down, the way you move it, they shut it.
Shahararren mawaƙi daga masana'antar Kannywood, wato Alhaji Ali Isa Jita, wanda aka fi sani da Ali Jita, ya ƙaddamar da wani sabon kundinsa a babban otal da ke Abuja, wato Transcorp Hilton, a ranar Asabar da ta gabata.
Da wata suna da haske, kin biya ta sai ke soyayya mu har abada. Ko rana da wata su na haske, kin biya ta sai ke soyayya mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayya mu har abada. I love you baby, sarauniya baby. I love you baby, soyayya mu har abada. You no dey fit sleep, you no dey by my side, you no dey by my side. Sarauniya, ke ce sarauniya, baby ke ce tawa.
Taron ya samu halartar manyan mutane daga ɓangarori daban-daban, tun daga manyan 'yan siyasa, 'yan kasuwa, takwarorinsa daga masana'antar ta Kannywood, tare da masoya da abokan arzika. Wasu daga ciki sun tofa albarkacin bakinsu.
To mun zo mu taya ɗan uwanmu murna a wani sabon tsari da ya zo da shi wanda ya zama bako musamman a arewacin Najeriya.
Wannan Ali Jita, wannan shine na farko wanda ya yi babba, wanda za mu iya cewa a Kannywood, ko in ce 'yan nanaye, kamar yadda wasu suke so su kaskantar da mu in za su raɗa mana suna 'yan nanaye. To yanzu ɗan nanaye ya yi abin da ba taɓa yi a arewa ba. Ya ɗauko album ɗinsa ya taho da shi Abuja, a Abuja ma a Transcorp Hilton, kuma yana gabatar da shi, kuma manya-manyan mutane, matasa da manyanmu na ƙasan sun halatta. So wannan abin farin ciki ne, kuma dole mu taya shi farin ciki.
Ali Jita abokin aiki na ne wanda kusan shekara da shekaru mawaƙi ne na industry, ya ba da gudunmawa matuƙa gaya. Saboda haka wannan irin taro da yake da ya shirya ya zama dole ne, tunda har ya gayyace mu, kuma ko bai gayyace mu irin wannan mukan so mu je saboda mu ba shi goyon baya mu kuma ƙara mishi ƙwarin gwiwa.
To na farko dai abin da ya kawo nan, na ɗaya daga cikin kwamiti ɗin da suka haɗa wannan launching ɗin na album ɗin Ali Jita. Kuma a cikin album ɗin Ali Jita ya yi featuring ɗina, sannan kuma again na zo ni ma kuma dan daɗa bashi gudunmuwa ta inda za mu ɗauki waɗansu abubuwa da za a kalla a TV kuma mutane a sanar da su abin da ba su gani ba.
A'a, kai san Hausa na ce in ana yi biki farin kaza, to shi bele beli ina zuwa gurin.
Abin da ya kawo ni dalili biyu ne. Na farko dai taron na mawaka ne kuma ni mawaƙi ne. Na biyu in taya ɗan uwana murna na wani ci gaba da ya same shi, don wannan shine abin da muke ta fatan Allah ya kawo mu irin wannan lokaci. Don samun irin wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a arewacin Najeriya, wanda ke shine abin da ya ja mana koma baya.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki akan wannan launching na album, domin na kalle shi, gaskiya ya yi kyau yadda ya kamata, kuma muna alfahari da Ali Jita.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, ina farin ciki sosai da sosai sosai, ina cikin farin ciki, kuma zaka kula da yanayin jikina a yadda yau nake movement, nake yin abubuwa da bi nake yi saboda in nuna duniya ina cikin farin ciki na wannan album ɗin na Ali Isa Jita.
To abu ne na farin ciki, abu ne kuma kasan Ali Jita na kowa da kowa ne. Dole duk kowa ya taso da gudu da gudu da ko ina, da Kano da Kaduna da ko ina, da an taso an shigo Abuja Transcorp Hilton, mun zo mu taya shi murna kuma mu tabbatar da cewa wai wannan waƙar tashi ta shiga duniya gaba ɗaya. Saboda me? We are proud of him. Dan arewa ne, duk wani dan arewa sai mun taimaka mishi an ji muryarsa.
Ali Jita zan iya cewa aboki ne, dan uwa ne, yaya ne, wanda muke ganin a yayi wani babban yunkuri wajen ganin cewa ya kabbama ɗab'i, wato abin da ya shafi waƙa kenan. Zan iya cewa wannan shine karo na farko da wani ya yi yunkurin cewa to bari ya yi wani abu wanda zai kamo kai, zan iya cewa kai da kai da 'yan kudu kenan.
Wannan very successful event ne wanda ina so gaba ɗayan duniya a ga wannan. Ka gane ko mutane da yawa suna gani kamar arewa ba za mu iya yin wani abu haka ba, amma ka ga yanzu an fara kenan, duk sai an gani kuma wallahi.
Haka kuma 'yan uwansa jarumai da mawaƙa sun ba da tasu gudunmawar a wurin taron.
Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe, takawarka lafiya, ranka ya daɗe. Ranka shi daɗe, ranka shi daɗe, ranka shi daɗe, takawarka lafiya, ranka shi daɗe. Take da ina da abun faɗa, ina da na da kudai jiya. Faɗa mata ba, in ce ina santa da garin Abuja.
Ya san dai yana da gata ne. Ina ma da ilimi in dosar da mai so halin aiki ne. Ina ma da tausayi masoyi.
Ashe haka ne, so haka ne, kamar soyayya so ke gane kowa batuna in ki jawo.
Ya kamata mu san cewa Arewa wuri ne wanda ke buƙatar bunƙasa da kuma taimako.
Wannan gagarumin taron da Ali Jita ya shirya ya ja hankalin wasu mawaƙan ganin su ma sun ƙaddamar da nasu kamar haka.
Akwai album wanda muke shiri za mu fitar nan ba da jima ba insha Allah, mai suna Destiny. Dan yanzu mun haɗa waƙoƙin mu wajen guda bakwai, akwai ɗan raguwa da muke so mu ɗan kammala wajen ganin cewa mun haɗa kundi babba, tunda akwai mawaka da kuma 'yan uwa da suke jiran yin wannan babbar rana irin wannan ta album namu.
Wasu daga cikinsu sun ba da shawarwari ga mawaƙa masu tasowa.
Su yi haƙuri, su yi haƙuri, su abu abin a hankali, komai na lokaci.
To gaskiya kira na ga 'yan uwana mawaka masu tahowa kamar irina, ya kamata gaskiya su dage, saboda ita dai waƙa dai an dai ce mai jahili baya waƙa. To gaskiya duk mai san wanda ya san irin ya waƙa ya dage sai irin waƙoƙin da zai ringa yi kuma ya mai da abin serious.
Mukan ce maybe su suna ganin kan za a iya cewa ko irin upcoming artist ne, su ba su yadda da kansu ba ne. In sun yadda da kansu, abin da suka yi za su fito da shi mutane su gani. Amma in ba su yadda da kansu za ka sa su aji, saboda sun san ma bai yi ba ne maybe suke tunani. To kaga ba ma ɗaukan su cikakkun mawaƙa, maybe sun yi ne kawai dan nishaɗi dan kansu su aji. Amma mawaƙi na gaske yana gama zai fito da shi ya kawo mutane.
Alhaji Ismail Afakalla shugaba ne na hukuma mai tace fina-finai ta jihar Kano wato Census, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa.
Alhamdulillahi, wannan gaskiya abu ne da ya zo da shi sabo kuma na ci gaba ga ita wannan sana'a wadda take ba matasa ɗimbin masu ɗimbin yawa abin yi, kuma an ɗauke ta da matsayi irin duniya yadda take ɗaukanta a duniya. Idan ka kalla nan kusan matan gwamnoni wajen guda uku ne suka zo, saboda ba don wani abu ba ya tashi daga cewa kawai a kirawo mawaƙi ya zo ya biki a masa liƙi. A'a, ya za ka yi packaging, ya za ka wato gabatar da kanka ga al'umma domin a san sana'a kake yi. Ba don wani abu ba, saboda sana'a ce mai ɗimbin yawa take ba matasa abin yi. Sannan kuma wannan ni ina ƙara kira ga sauran mawaƙa su fito da irin wannan salo ko wanda ma ya fi wannan salo domin ɗaga wannan darajar wannan sana'a tamu wadda take da aba alfahari, kuma sana'a ce wadda take ƙara girma da ado ga al'umma. Lallai wannan abu ne mai kyau wanda na yi farin ciki sosai, kuma insha Allah wannan abu ne da za mu kirawo ga ita gwamnati ta ƙara shigowa domin ta ƙara daraja wannan sana'a mai girma ga matasa suke samun abin yi. Wannan abu ne mai kyau, kuma muna godiya ga shi Ali Jita da sauran wanda suke da shirye-shirye irin wannan.
Jarumin wato Ali Isa Jita ya nuna farin cikin shi da godiyar shi ga jama'ar da suka taru wani wannan taro.
To an nuna mana dai muna da masoya, kuma duk abin da muka ce za mu yi kuma za a halitta ko ina. Kaga nan dai ba garinmu ba ne. Kuma muka gayyato mutane wasu daga garuruwa da nesa suka hau jirgi, wasu mota suka zo, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya bar zumunci. Mun gode ƙwarai da gaske.
I love you, baby. Sarauniya baby. I love you, baby. Soyayyar mu har abada. Na samu diyar kyakkyawa, duba yarinya kowa. Ke na baiwa amana, amanar zuciyata. Mama used to tell me, when you find a good guy, don't you ever